Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawan sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku bi iznillahi ta'ala. Yau ma ga mu ɗauke da sirrika muhimmai wanda insha Allah za a ji daɗin su sosai. Sirri ne da ya ƙunshi waton soyayya tsakanin mace da namiji, ko mata da miji, ko saurayi da budurwa. Insha Allah, ko gefen dai rayuwa na aure. Insha Allah abin da ya ƙunsa kenan. To a gurguje dai, sirri na farko yana magana ne akan wato maganin kiran mace. Insha Allah ta'ala na farko kenan. Yanda ake yi shine za ka rubuta wannan hatimi da ka gan shi gashi nan a farin yadi tare da sunan yarinyar ko matar, waton ko budurwanka ko matan aure ne. Sai ka yi lagwani da wannan yadin ɗin, ka yi lagwani da shi, sai ka sa a fitila. Fitilan kuma ya zama na fitila na kasko, sai ka zuba man gyaɗa. Eh, man gyaɗa shine waton zai zama kamar man shi kenan. Yauwa, sai ka zuba man gyaɗa. In ka zuba man gyaɗa ko kuma man kaɗanya, sannan sai ka kunna wuta a lagwanin ɗin kenan, ya zamana ka ɗan kunna wuta kamar da yadda ake yin aci balbal ko fitila na ƙwai haka. Sai ka kunna mai wuta. To insha Allahu ta'ala duk inda matar take za ta zo wurinka da gaggawa, kuma za ta karɓi soyayyanka. In kuma matan aurenka ne, to za ta dawo ɗakinta, musamman idan an ce mata yaji ne da izinin Allah ta'ala. Lalle wannan sirri yana yi cikin yardan Allah ta'ala. Sai kuma sirri na gaba, shi kuma sirri ne waton na muhibba, kuma mujarrabi ne. In kana so ka samu soyayya, ana rubuta da wannan hatimi da sunan wacce kake so a tsakiyar hatimin, sai ka wanke ka sha ƙafa ɗai-ɗai kwana 6 tare da mahaɗan. Mahaɗan kuma shine waton mahaɗan su ne ruwan nama, eh, ruwan nama, ruwan nama da kuma nonon faran saniya da gishiri da zuma, da kuma zuma ɗin ya zamana mai kyau ne mara haɗi, kuma ruwan naman waton kaman a ce ma ruwan romo haka na nama wanda an dafa nama ya dafu, wannan ruwan shi haka za a haɗa a sha. Sannan a rana ta bakwai kenan ka sha zuwa kwana 6, a rana na bakwai sai ka rubuta ƙafa ɗaya, ka wanke da ruwa ɗan kaɗan, sai ka zuba turare. Wato za ka zuba turaren sandal ka shafe jikinka da shi, sai ka je ka yi zance da ita. To insha Allahu ta'ala za ka samu soyayya mai ƙarfin gaskiya tattare da ita. Wannan namiji ne zai iya wa mace, mace ba za ta iya wa namiji ba. Wannan sirri ne mujarrabi babba da izinin Allah ta'ala za ku ga hatimin nan. Sai kuma sirri na gaba bi izinin Allah ta'ala, shi kuma sirri ne waton na maganin wacce take ƙin yin jima'i. Kamar misali ka auri mace haka, to sai tana da tsoron maza ko kuma tana da ƙin yin jima'i, ba ta son ana jima'i da ita, ko kuma tana tsoron maza haka. To yanda za ka yi, ko kuma ma dai kawai a ce ko iskokai ne suke hana ta da dai sauransu, ko wani cuta ne yake damunta wanda take jin tsoro yin jima'i da mijinta. To yanda ake yi, sai za ka rubuta mata wannan aya, gashi nan za ku gan shi a rubuce, ƙafa 70 kullum Ba ta ta sha. In za ka ba ta ta sha lokacin da za ta yi barci ne har kwana 7. Sannan mahaɗinsa za a sa zuma, za ta sha da zuma. To bi'iznillahi ta'ala, wannan sirrin mujarrabi ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, za ta neme ka da kanta, wato sha'awanta zai tashi sosai. Za ta neme ka da kanta, za ta yi marmarinka, kuma zai juyo, za ta yi marmarin, wato za ta yi marmarinka, zuciyanta zai juyo gare ka gaba ɗaya. Sannan halayyanta da take ma na wannan ƙin jima'in duka zai canza. Wannan sirrin mujarrabi ne, an jarraba shi har babu iyaka wannan sirrin. Duk wanda kuma yake fama da waton wannan baƙin cikin, idan ya aikata wannan lakani, to tabbas sai ya rabu da wannan bi'iznillahi ta'ala, kuma sai ya mana addu'a na alkhairi insha Allah ta'ala. Wannan sirrin mujarrabi ne, kar a yi wasa da shi. Sai kuma sirri na gaba, shi kuma na magani ne, shi ma na waton daɗin jima'i. Eh, ka san akwai wasu za ka ga misalin kana jima'i da mace, ko mace ta ce ma ba ta jin daɗi, ko kuma namiji ya ce baya jin daɗin jima'i da wacce. To sai ga yawanci ana samun matsala irin wayannan lamuran. To yanda dai ake maganin wannan matsalan shine za ka samu wato wajiyan tozan raƙumi. Ina ji Sakkwatawa za su gane Hausawa. Wajiyar tozan raƙumi, sai ka narke shi, ka shafa ga, wato za ka shafa a zakarinka kenan kafin jima'i, kafin kai jima'i da ita. To insha Allahu ta'ala, in dai ka shafa aka yi jima'in, to gaba ɗaya da kai da ita gaba ɗaya za a ji daɗin jima'in bi iznillahi ta'ala. Wannan shi ma mujarrabi ne. Sai kuma wani shi ma na maganin daɗin jima'in, an za ka samu maɗaciyar kura. Idan ka samu maɗaciyar kura da kuma maɗaciyar bunsuru, sai ka shanya su bushe, ka dake, sannan ka cakuɗa. In ka cakuɗa, in ka cakuɗa su, yawwa, sannan idan aka cakuɗa suka cakuɗu, sai ka shafa a zakarinka lokacin yin jima'i. Bi iznillahi ta'ala za a yi mamaki sosai wajen samun wannan lamari na daɗin. Shi ma mujarrabi ne, an jarraba. Sannan idan kana tare da matarka ba za ta iya, idan kai wannan kenan, to insha Allahu ta'ala idan kana tare da matarka ba za ta iya haƙuri da kai ba. Wato idan kana tarayya da ita kenan, idan kana jima'i da ita kenan, ba za ta iya haƙuri da kai ba har ko da na saƙon ɗaya ne, saboda tsananin jin daɗi bi iznillahi ta'ala da soyayya. Wannan sirrin mujarrabi ne. Sai wani kuma na maganin daɗin jima'i, shi kuma yanda ake haɗa shi, za ka samu maɗaciyar kaza, sai ka shafa ga azzakarinka. In ka tara, wato in ka sadu da matarka, ba za ta so waninka ba bi iznillahi ta'ala. To kaga wannan babban sirri ne. Idan dai ka haɗa wannan, ka shafa zakarinka, ka sadu da matanka kamar yadda muka faɗa, to ba za ta so waninka ba, wato ba za ta so wani miji ba, wani namiji ba in ba kai ba. Kaga wannan tsari ne ga mace. Amma sai a ji tsoron Allah, kuma kar ya zamana an yi kuma an zo an rabu da mace, kuma ta zo ta shiga wani hali na damuwa. Insha Allahu ta'ala.